To fa an gano manya-manyan dalilan da ya sa wato ƙasashen Afirka ke bijire ma ƙasar Faransa. Tun dai a shekaru da dama da suka gabata za a iya cewa ƙasar ta Faransa ke ci gaba da mulka ƙasashe irin su Mali, Burkina Faso da ma jamhuriyar Nijar. An dai ittifaƙin cewa jamhuriyar Nijar da kuma wato a abin da ya shafi Benin, Togo da kuma Mali suna ɗaya daga cikin ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, ko kuma a ce har yanzu ma take juya wasu ƙasashe da dama. Sai dai a wannan shekara za a iya cewa tuni ƙasar Mali ta daɗe da ficewa daga wancan tsari wato na ECOWAS da kuma G5, wasu ƙungiyoyi ko kuma a ce rundunoni da aka haɗa domin dai yaƙi da abubuwan da suka shafi tayar da tarzoma ko kuma wato masu tayar da ƙayar baya, ma'ana masu ikirarin jihadi a yankunan Sahara, wanda kuma ana ganin cewa kamar yadda aka yi zato shine Faransa za ta taimaka ma wannan ɓangare domin kawo zaman lafiya a yankunan na Sahel wato na Sahara. Sai dai kuma duk da mulkin mallaka da take musu ba ta yi uwar komai ba akan wannan al'amari. Hakan ya sa mutane da dama suke zargin cewa Faransa dai wato wata ƙasa ce wadda ka iya juya ƙasashen Afirka ta fuskar biyan buƙatar kanta, ba wai don halin da suke ciki ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa shugaban Mali tun a wancan lokaci tsawon watanni da suka gabata ya janye ko kuma ya cire hannunsa akan lamarin Faransa da kuma abin da ya shafi waccan ƙungiya ta G5 da sauran dai ƙungiyoyi da za a iya cewa da dama da suka shafi wato 'yan turawan mulkin mallaka. Hakan ya sa jamhuriyar Nijar a wannan shekara Janar Tani Abdulrahman ya fara ziyarce-ziyarce, wanda kuma an fara samun ci gaba. Kuma ana ganin kwalliya na biyan kuɗin sabulu game da waɗannan ziyarce-ziyarce Janar Tani Abdulrahman yake, musamman ma a kwana-kwanan da za a iya cewa ziyararsa da ya kai Mali a birnin Bamako, inda ya samu tarba ta musamman wadda ake ganin cewa hakan lallai wani abu ne mai matuƙar amfani da muhimmanci ga ƙasashen gaba ɗaya. Yanzu haka dai abin da ake jira a gani shine yarjejeniya ko kuma haɗin gwiwar da ƙasashen suka yi na wajen ƙirƙirar jiragen samfurin wato wanda za a dinga kasuwanci da su, da kuma yarje ma junansu yin kasuwanci ta kowane ɓangare, abin da ya shafi filayen jiragen sama da kuma 'yan kasuwa na ƙasa da ƙasa. Yanzu haka kuma Mali, Burkina Faso da kuma Nijar suna yin ƙoƙari wato na ƙirƙirar kuɗin kansu kamar yadda a muka kawo muku rahoto. Ana sa ran wannan tsari zai taimaka ƙwarai da gaske. Da dama ana goyon bayan ƙasashen domin bijire ma Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS. Duk da yake dai yanzu haka ECOWAS ɗin na ƙoƙarin ganin yadda za ta yi ta dawo da martaba da mutuncin ta ga idanun waɗannan ƙasashe na Afirka. Sai dai kuma ana ci gaba da kiraye-kiraye, musamman rikice-rikicen siyasa da ke faruwa a Najeriya suna ƙara ƙara wa sojojin ƙwarin gwiwa cewa wannan na ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da ya sa wato ƙasashen guda uku, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, suka yi ƙoƙarin bijire ma duk wani umarni da kuma abubuwan da ECOWAS ɗin ke yi a yankunan Sahara. Hakan ya saka ake ganin ƙoƙari da kuma jajircewa ƙasashen na Afirka, domin kuwa bijire ma wato ƙasar ta Faransa ana ganin cewa kamar yana iya kawo masu cikas. Sai dai a gefe ɗaya ana ganin cewa hakan zai iya sawa su dogara da kansu kuma su samu ƙwarin gwiwa, kamar yadda ita ƙasar ta Mali ta yi tuntuwa tuntuni ta fi sauran ƙasashen Burkina Faso da Nijar ƙarfi a yanzu haka.